Samu mu ziyarci su malam, mu haɗa fuskoki da su domin neman albarka da kuma jajantawa na abubuwa da suka faru na waƙoƙi da sauransu zuwa yanzu. So kuma dama kamar yadda su malam suka yi bayani yanzu na ita Shu'ara Harkatul Islamiyya a cikin wannan harka da take gudanar da harkoki na yaɗa kamar ko isarwa da saƙo na harka ɗin ta hanyar waƙe, da kuma yanda har su malam suke tambaya suke cewa ba su san ya tasirin abin yake ga al'umma ba da sauransu. So dama dai kamar yadda su malam suka sani haka abin yake, yanda muke da can ɗin haka ake tafiya, kuma ana ci gaba da ƙoƙarin isar da saƙon harka ɗin a kowace marhala da kuma kowanne yanayi, har zuwa kuma lokacin da wannan waƙi'a ɗin ta faru. A bisa gaskiya akwai abubuwa ɗin da suka faru a lokacin nan na kowa ya sani dai na damuwa ko girgiza da 'yan uwa duka suka shiga tare da kuma dukkan mutum da mu ma duka ɓangare ne na cikin 'yan uwa ɗin. Don da farko farkon lamari ta kai ga kaman wasu da yawan mu ma sun wato kaman kasa zan ce na su fitar da na su yi waƙoƙi ɗin a lokacin nan irin da farko farko ɗin nan a gurguje. To sai daga baya aka kuma ci gaba da yi. Sannan kuma da wani abu da ya faru shi ma na a daidai lokacin sai muka sami wani kaman ci gaba za a ce na ƙaruwar mawaƙa ɗin ko kuma sababbi masu son su yi waƙe ko su bayyana ita mazlumiya ɗin da ta faru da abubuwan da suka faru. Saboda wasu ba mawaƙa ɗin ba ne a da, amma a lokacin saboda yanayin abin da ya faru da kuma wasu sun samu kansu wasu abubuwa da yawa sun ritsa da su. To sai muka yi ta ƙoƙarin shirya mu'tamarori domin wayar da kan su mawaƙa ɗin da waɗanda dama suna nan suna yin waƙar da kuma sababbi waɗanda aka samu, da ba da irshadi akan waƙoƙin da suka kamata a yi dangane da lokacin da kuma inda za a bayyanar da waƙi'a ɗin da mazlumiya ɗin. Saboda kaman zafin da muke ji a lokacin nan, to idan aka tashi wasu in aka tashi yin waƙan sai ya zama na kaman tana fitowa da wani yanayi wanda maimakon ya zama mutane sun fahimci mazlumiya ɗin, to sai ya zama kuma kaman saƙon baya isa yanda ya kamata. To ana cikin wannan kuma muna dai ta wannan ƙoƙarin haka gurare daban-daban da yin mu'tamarorin kuma da kuma ci gaba da yin ƙasidu ɗin akan abin da ya shafi waƙi'a ɗin da mazlumiya ɗin, har kuma zuwa lokacin da su Said Khamenei Hafizahullah suka kuma yi kira ga duniya akan cewa lallai musamman ga mawaƙa musamman cewa a bayyana wannan mazlumiya ɗin ta su Sayyid ta hanyar waƙoƙi. To sai muka ji wannan abin ya ƙara ƙarfafan mu sosai, aka ci gaba kuma da yi. Lallai an yi ƙasidu da yawa da waƙoƙi kamar yadda su malam suka ce sun ɗan jijji da dama. Kuma daga tasirin kuma da aka samu, lallai ƙasidun ɗin da yawan mutane sun fahimci abin da ya faru, sun kuma ji wato irin zaluncin da aka yi da ta'addancin da aka yi ta gurin sauraron waƙoƙi ɗin na 'yan uwa, har daga wasu da yawa waɗanda ba 'yan uwa ba, kuma da wasu kuma da har daga wajen ƙasashen ma maƙota duka haka. Daga kuma tasirin da aka samu har da ma cikin mawaƙa, akwai waɗanda ba mawaƙan harka ɗin ba ne ba, amma su ma kamar sun dalilin fahimtar abin sun kuma ɗan ƙara isar da shi. Ba da sa akwai wani mawaƙi shi ma irin mawaƙan yabon annabi ne, wanda har ya taɓa yin wata waƙa da yake cewa Allah ya ƙwato malam. Kuma ko kwanan baya ma akwai wani shi ma a Zaria, mawaƙin bandiri ne shi ma, ko da ke shi daga baya bayan nan ne, lokacin da Fitowar su Malam Hafizahullah ya yi wani waƙe shi ma mai ban mamaki da ban sha'awa sosai. Wannan duk yana daga tasirin waƙoƙin da ya zama na aka yi ne, da kuma har ma banda wannan, kamar na san kusan zama na ƙarshe irin wannan ko haɗuwa ta ƙarshe wadda muka kai wa shi malam ziyara, akwai kamar wani umarni da ya bayar ko kuma irshadi na cewa kamar ku masu waƙe yanzu, a lokacin har su malam Hafizahullah suke cewa to yanzu babu waƙi'a, to aikin da yake gaban ku yanzu shine ku yi ƙoƙarin sanar da mutane sauran Ahlul Baiti ta hanyar waƙoƙi, saboda yadda al'umma ta tasirantu da wannan waƙoƙin namu na wurin sanin musamman Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Hassan da Husaini duka. To sai kuke cewa to yanzu abin da yake gaban mu, mu sanar da mutane ta hanyar waƙe cewa akwai sauran a'immatu Ahlul Baiti. So kuma alhamdulillah bayan waɗannan kasidu na waƙoƙi da kuma irshadi da sauransu, to alhamdulillah daidai gwargwado mun ɗora ta wannan janibi ɗin. Kuma har ta dalilin ƙoƙarin zaburantarwa, akwai lokacin da daidai cikin lokacin ne har muka taɓa shirya waƙe akan kamar musabaka akan Imam Hassan, waƙen Imam Hassan alaihi salam, saboda yanda wasu har suna ganin cewa suna cewa 'yan shi'a kaman ba sa son Imam Hassan, sun fi muhimmanta Imam Husaini da sauransu. To lallai a lokacin nan sai muka ce to za mu yi, muka sa musabaka. To alhamdulillah a lokacin nan mun san an yi waƙe na Imam Hassan wanda mu kanmu har sai da ya ba mu mamaki. An yi waƙe sama da kala 130.
Wanda aka sani.
Eh, dama wanda aka yi gasa da su kenan. To kuma sai zamana aka yi a nan Abuja, aka zo aka yi khatima ɗin. To kuma haka samu na ɗaya da na biyu da na uku, wani liɗifi na Allah da gudunmuwar 'yan uwa har suka yi balantiya, wanda ya yi na ɗaya aka ba shi kyautan tiket na ziyarar Imam Hussein alaihi salam, da na biyu da na uku ma duka. To kuma daga tasirin wannan da muka gani, ni musamman akwai wasu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, saboda suna ganin kaman shi Shehu Tijjani jinin Imam Hassan ne.
A suna gani wani haka ne.
Eh, ma'ana haka din ne. Wato abin da sa na ce haka, saboda suna cewa wato suna jin wani kishi na musamman tattare da wannan ɗin. To sai zamana ni akwai wanda suka yi magana da ni lallai yadda suka nuna jin daɗin abun, kuma ƙasidun suka yi musu tasiri sosai. So bayan nan kuma daga shi ma abin da su malam suka sani, akwai wani kamar fitar da mauludin Imam Rida alaihi salam da aka fara a Husainiya, wanda su malam da kansu suka ayyana suka asasa, kuma daga ranar da muke alfahari da ita, kusan ma yanzu mun mai da ita, kuma da yawa ma 'yan uwa sun ɗauka kamar wannan ranar maulidin Imam Rida rana ce ta mawaƙan harkar musulunci. Saboda ita ce rana ta farko a daidai gwargwado saninmu da su malam suka zo suka zauna suka saurari majalisinmu daga farko har ƙarshe. To sai zama na 'yan uwa yanzu duk sanda mauludin ya dawo ana yin irin wannan, kuma akan yi a wasu gurare daban-daban. To daga tasirin da muka gani har ta kai yanzu ɗin mawaƙan gari suna yin waƙe akan Imam Rida.
Ina so sun ai ba san shi ba ko? Sun ji a wajen ku ne ko?
Eh, haka ne. Eh, ai dama muna
Akwai wani littafi da wani inkatin ɗinka, wani ya rubuta littafi sai ya sa kudubai. Ya ba ni kofin littafin ya rubuta game da Abul Fadl, Abu na ce Abul Fatih. Shi almajirin Abul Fatih ne, amma mutumin Zaria, na jin kuma ya rasu, wanda ya muku principal Musa Hassan ya rasu ko? Ok, shi ma gado da masu Zazzau. To shi ya rubuta da almajirin Abul Fatih ne, sai ya rubuta littafi, to a ciki sai ya rubuta kudubai. To sai ne mamaki a cikin wai kuduban akwai Imam Rida. To ban san inda ya san shi ba, amma dai wasu shi ma ce ya samu ne daga gidan wani, akwai gidan malamai a nan Kusfa a Zaria, sai suka ba shi kudubai, sunayen kudubai. To sai na ga a ciki akwai Imam Rida.
Wai kudubai, ka san su yan ɗariƙa suna da cewa kowane zamani akwai wani kudubi. Yawa, to shi ne mu je dai shi ne.
To lalle daga nasarar da aka samu din, yanzu akwai mawaƙa wanda suke yi, ko a banan nan mun je wani mauludi mun samu kuma har suna yin waƙoƙi suna sa a imma din, musamman shi Imam Rida alaihi salam. Har akwai wani ma wanda bana a mauludin Imam Rida da aka shi yayi waƙen ma na Imam Rida da Larabci, aka kuma buga ta da kiɗan zamani, yayi ma'ana ya fita sosai. So wannan dai daga tasirin waƙoƙin ne haka. Kuma sannan shi wannan ita kaman su waƙoƙin da ake yi, musamman da suka yi bayani akan waƙi'a da musulmiya, wato sun zama kaman wasu jaridu ne ko saƙonni da suka rinka shiga inda duk mutum baya tsammani, da gidajen mutane da gurare da sauransu. To daga wani abu kuma da shi ma ya faru kwanan nan babu daɗewa, daga shi ma tasirin fikiran wannan harka ɗin ne, alhamdulillah. Akwai wani taro da wata gasa da Jami'ar Usman Dan Fodiyo ta Sokoto suka sa na yin waƙoƙi a kan tsaro, wato matsalolin tsaro da suke damun wannan ƙasar. To wani abin alfahari ko mu ce wani abu da ya faru, a wasu daga cikinmu da suka shiga gasan. Gasan an yi ta ne duk Najeriya, amma sai zamana duk da aka yi waƙoƙin, sakamakon albarkan wannan harkan da kuma fikira ɗin, sai zamana ɗan cikin wannan tafiya tamu ta Ittihadu Shu'ara shine wanda ya yi na ɗaya a duk ƙasar a wannan wuri ɗin. Saboda wato kamar me zan ce, fikira ɗin da suka ji wato shine dai na ɗaya, wanda kuma jami'a ce ta sa da kanta, har suka taro ma irin nasu na rufewa a can, har ma da naɗin sarauta da wani abun nan dai da sauransu aka yi da wani basaraken gargajiya da har da ina jin da dai gwamnati dai duka. To amma wato muna so mu nuna to tasirin su waƙoƙin har daga baya ma kuma gashi suna ta bibiyowa da ƙarin neman bayani da sauransu. So a dan dai taƙaice kenan, wasu abubuwa ba za su faɗu duka ba, amma dai waɗannan dai a ɗan taƙaice na san su malam suna sane da komai da yadda yake tafiya, suna da kuma labarin da yadda abubuwan suke gudana. Sannan kuma na san cewa su Malam Hafizahullah suna da masaniya da yadda al'amarin waƙe ɗin yake gudana daidai gwargwado. Kuma daga ƙarshe dama dai mun zo ne domin ziyara da kuma gaishe da su malam da kuma jajanta da kuma babban murnanmu da farin cikinmu ya zama mun sake haɗa fuskoki da ku. Na yau da kuma samun irshadi inda wani abun domin a haska mana gaba da kuma abin da ya kamata mu yi da irin kasidin da ya kamata a yi da inda ya kamata a ci gaba da gudanar da lamurra ɗin. Kuma sannan muna roƙon addu'a musamman a wannan waƙiya ɗin da aka yi, akwai wasu daga cikinmu wanda kamar da su malam suka sani waɗanda suka yi shahada a cikin mawaƙa ɗin, kuma akwai wasu mu ma da suka rasu kamar irin su Malam Rabi Idris Tudun Iya, akwai wanda ya rasu ma kwanan nan, Malam Nasiru Musa Kamfala da sauransu, na da Shehu Darazo da ire-irensu da dama. Muna roƙon addu'a gare su da kuma wasu da ba su da lafiya ma, ga Ahmad Safala shi ma a kwance yake ma, amma da aka ce za a yi wannan ziyara ɗin kuma ya rarrafo dai ya zo. Duka muna roƙon addu'a da sabati insha Allah. A takaicen taƙaice, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah.